Ana son namiji mai kazar-kazar kuma mai bakin da zai yaba wa mace, kuma ba mai faɗa ba. Mace tana da magana, in kai mata abin da ba daidai ba za ta yi maka duk abin da take so. In ana wannan sai kai shiru. Wani malami yake cewa in kana son ka zauna da matarka lafiya, duk abin da ta faɗa ka kai musu. In ta gama kaf ka ce Allah ya baki haƙuri, Allah ya haƙuri zuciyarki. Yace sannan ka dinga tashin ta da daddare kuna sallah, za ku zauna lafiya da ita. Ka tashe ta da daddare ku yi sallah, sannan ka ɓata mata rai ka bari ta gama surutun ta kaf gaba ɗaya, ba na son ka, ka cuce ni, auren dole aka yi min, da in kai ɗan halal ne ka sake ni, wane ne, duk ta gama sai kai haka da kanka. Ita gama ka ce to Allah ya baki haƙuri, Allah ya wuci zuciyarki. Wallahi wani malami yake gaya mana ya ce in ka riƙe abu biyar zaka iya sarrafa mace ba ko baka da kuɗi. Na farko time, ka bata lokaci, ku dinga yawan zama da ita, ka shaƙu da ita. Mafi yawan ba ma son mu daɗe da mace, ita tana da surutu ko ba ma son magana mai tsawo. To ta ce da Allah ya isa ka takaita, da Allah ki takaita. Ita ko ba ta takaitawa, barinta ta fito da magana ko kuma tana kana yawan zama da ita kuna hira, wannan yakan sa in tana da damuwa sai ta gaya ma. In ko baka ba ta dama kuna hira sai ta je ta faɗa a waje ko a cikin ƙawaye. Sana abu na biyu ya ce tafiya da mace, ku dinga yawan tafiye-tafiye da ita. In ma kai ba mai balaguro bari, ku yi ƙuruciya tare, ku tsufa tare, ku mutu tare. Wannan shine a taƙaice abin da ake nufi da wannan, wallahu alam.
Yanzu tambayar ba ta Professor Mansur ba ne ba, ba kuma ta Malam Aminu Daurawa ba ne ba. Za mu tambayi 'yan.